والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida, sura mai tarin albarka, suran da take bayanai dangane da muhimman matsaloli da hukunce-hukunce na addinin Musulunci. A cikin wannan tafsiri na Sahihu Tafsiril Jalalai ne, a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a darasi na 27 daga aya ta 74, ayan da Allah ta'ala yake cewa: afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Ana magana ne dangane da Nasara waɗanda aka yi bayanin mummunan aƙidansu a cikin ayan da ta gabata. Ayan da Allah yake cewa: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirce da Allah waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah guda ɗaya ne, ba ɗayan uku ba ne, ba ɗayan biyu ba ne, ki kaɗai ne tilo. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai. Wa in lam yantahu amma yaqulun, idan ba su hannu dangane da abin da suke faɗi na cewa Allah ɗayan uku ba ne, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗanda suka kafirce daga cikinsu. To a cikin wannan aya sai Allah ya kira zuwa gare su, afala yatubuna ila Allah, shin me yasa waɗannan mutane ba za su tuba ba zuwa ga Allah? Wa yastaghfiruna, su nemi gafaran sa, mimma qalu, daga abin da suka faɗa. Istifhamu tawbih, dumana ya kamata su tuba su nemi gafaran Allah subhanahu wata'ala. Kuma wallahu ghafurun liman ta'ab, lalle Allah mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba. Rahimun bi, kuma Allah mai tausayi ne gare shi. Yasa a ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce duk laifin da ka aikata wa Allah a nan duniya, matukan baka je gargara ba ko baka je filin alkiyama ba, idan ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. Gaddara ma a ce kana da lafiya, kana da kuɗi, kana da walwala, kai ta tsiyanka yadda ka ga dama. Daga baya sai Allah ya ƙwace lafiyan, ya ƙwace kuɗin, ya ƙwace walwala, sai kuma ka sadu da ka koma zuwa ga Allah, to ana kyautata zaton Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubanka, duk da kasancewa kayi wani abu wanda yake akwai shubuha a ciki. Don ku zo lokacin mutum yana da kuɗi ya fi tsiya, in ba da kuɗi kuma sai ya koma zuwa ga Allah. Yana samun kuɗi kuma sai ya koma ruwa, ko kuma lokacin da ya samu matsayi. Wannan mun gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Za a ga mutum ba da matsayi, a masallaci ma yake ya riƙe carbinsa, wato in ya sunkuya da kansa ko motsi ya ji ba ya waiwaye saboda tsaban ambaton Allah. Amma yana samun matsayi, in kaga iya kegen da yake yi sai ka ji mamaki. Allah yana ƙwace matsayin kuma sai ya dawo masallaci, nan ma ya zo ya saduda. To malamai suka ce ko a haka ne mutum yake, sai ya kasance Allah ya baki matsayi ya yi tsiya, an baki kuɗi ya yi ɓarna, ko an baki walwala ya saba wa Allah, sai Allah ya ƙwace waɗannan gaba ɗaya, ko ya ƙwace ɗaya daga cikinsu, sai ya ta tuba zuwa ga Allah. To idan daga nan mutuwa ya yi, Allah ta'ala na kyauta zaton zai gafarta masa, saboda wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne, shine fa'ulun, don ba a ce gafir ba, sai aka ce fa'ulun, In aka ce gafuru, mai yawan gafara ne, wanda baka tsammanin Allah ya gafarta masa sai ya gafarta masa. Rahimun, kuma Allah mai tsananin tausayi ne, shine fa'ilun. Maimakon a ce rahim, sai aka ce rahimun. Allah mai yawan, mai tsananin tausayi ne. Saboda haka Allah yana tausayin bayinsa. In dai ka sadu da zuwa ga Allah, to Allah ta'ala zai gafarta ma. Waɗannan Yahudawa ma kenan, ko kuma Nasara, waɗanda suke cewa inna Allaha salisu salasa, ko masu ce Allah yana da ɗa, ko masu ce Allah uba da Allah ɗa da Allah mata, da duk abubuwan da suke faɗi. Allah ta'ala ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Shin me yasa ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafaransa ba? Idan sun tuba zuwa ga Allah suka nemi gafaransa, Allah ta'ala zai sassauta musu. Sai dai abin da malamai suke faɗi, ko baka da laifi, ka tuba zuwa ga Allah ka nemi gafaransa. Saboda annabi da kansa ya ce, lalle ni ɗin nan ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafaransa kowace rana aksara min 70 marra, fiye da sau 70. Annabi kuma garqubira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa abin da ya aikata na laifinsa da abin da ma zai aikata. Ko menene Allah ya gafarta masa. To amma manzo Allah yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah a kowace rana sama da sau 70. Shine mafi karanci kace astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, ina neman gafaran Allah, ina tuba zuwa gare shi. Ka hada duka kenan. To Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya karin bayani ya ce mal masih ibn maryama.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
To wannan aya kuma za ta faɗi matsayin Annabi Isa ɗan Maryam da ma matsayin mahaifiyarsa, domin a gane cewa su ɗin nan ba alloli ba ne, sai dai Allah ta'ala ya zaɓe su, ya ba su daraja ta musamman tun daga nan duniya kafin a je lahira. Shi ne Allah ta'ala ya ce, Malmasihu ibn Maryama, Annabi Isa Almasihu ɗan Maryam bai kasance ba illa rasulun, face manzo, kada khalat min qablihi rusulu, wanda yake manzanni da dama sun shuɗe kafin ya zo. Idan kun karanta tarihi za ku ga akwai annabawan Allah da manzannin Allah waɗanda suka gabata. To haka ma Annabi Isa alaihi salam, yadda ya zo zai tafi, kuma bayan ya tafi za a yi wani a bayansa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Shi yasa ya ce illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu, wato manzo ne na musamman wanda Allah ya baki matsayi na manzanci. Sa'annan kuma ba shi kadai ba ne, akwai manzanni da yawa. Kun ga wannan aya ta yi kama da ayan da Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu ya karanta a ranar da manzon Allah ya bar duniya. Lokacin da annabi ya bar duniya kusan da hantsi, to mutane sun ji mamaki, ya za a yi annabi ya mutu, da ya za a yi annabi ya bar duniya, bayan kuma ya fito sallan asuba an gaishe, bi ma'ana ya daga labule a sallan asuba har ya yi murmushi, duk waɗanda suke gaba sun gaishe, ya sake labule ya koma. A lokacin ba ya iya tashi, annabi ba ya iya tashi. Kaga duniya yadda take. Kar ka ɗauka idan rashin lafiya ya kama ka zo baka iya tashi, ka ɗauka ko baka da karama ne. Ba haka ba ne. Annabi ma da baya da lafiya ba iya tashi. Kuma annabi da baya da lafiya ya suma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Annabi lokacin da baya da lafiya da ya kusan barin duniya, ya ce naman nan mai guba da aka sanya masa a Khaibara yana jinsa a yanzu gashi ya taso, kamar ma yana ɗaya daga cikin dalilan da za su ƙarasa shi gaba ɗaya. Saboda haka idan mutum ya je ƙarshen duniya ko shekaru suka yi masa yawa, ko Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabe ki da rashin lafiya iri daban-daban, wannan ba shi yake gwada baya da gata a wajen Allah ba. Yana da gatansa.
To tun da annabi ya leko, ana ganin annabi ya samu sauƙi, waɗanda suka yi sallah asuba sai suka watse suna ta ba da labarin cewa annabi ya leko. To shi yasa da aka zo aka ce annabi ya rasu da hantsi, sai mutane suka yi ta gwada shakku, suna ganin kaman wata ganawa ce ta musamman ya je yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za a yanke hukuncin annabi ya bar duniya ba sai an tsaya an ɗauki lokaci domin a samu tabbaci. To amma da sayyidina Abubakar ya zo daga anguwan da yake, ya zo ya yaye annabi, ya tabbatar cewa manzon Allah ya bar duniya, sai ya fito ya yi final jawabi wa mutane. Daman waje ya rude, ana samun manyan mutane waɗanda su ba za su rude ba. Daga cikin ayoyin da ya karanta wa sauran jama'a, har da Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, shine: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Sai ya karanta wannan aya. Shine Sayyidina Umar yake cewa tamkar babu ayan a cikin Qur'ani, ko ba mu san ayan a cikin Qur'ani ba sai da aka karanta ta yanzu. Tunda abin da Allah ta'ala yake faɗa, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu bai kasance ba face manzon Allah, kuma manzanni da yawa sun shuɗe kafin shi ya zo. Kun ga kenan ake hanyar da suka bi da inda suka je da makomansu, shi ma zai koma wajen. Shine munasaba. Qad khalat min qablihi rusul, afa in mata, yanzu idan ya mutu, au qutila, ko aka kake ki, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya gabanin dugaduganku. Ai saƙon da ya kawo muku na Allah ne, kuma ya riga ya gama aikinsa, ku ci gaba da yadawa kawai, shine abin da aka dora muku. To shine kwatankwacin wannan. Kar ka ɗauki Annabi Isa alaihi salam ka ajiye ki a inda yake bai kai ba. A matsayi ne na manzon Allah, Allah ya baki, kuma yadda manzanni ɗai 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 da yawa suka shuɗe, to haka ma shi ma zai zo ya shuɗe. Sannan kuma wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa mai gaskiya ce, tunda ta fita ba ta da ciki, amma ta dawo da cikinsa ko da ɗama gaba ɗaya. Lokacin da ta fita ba ta da ciki yayi, kuma wannan duk an yi a cikin wuni guda ne. To shi yasa waɗansu suke ce ta sato yaron ne, waɗansu suke cewa Allah ne ya tsutsuke ya zama wani ɗan feret, shi ne ta ɗauko shi saboda maganan da ya yi. Duk maganan da ya yi, wato ko kakan wani ne ba zai iya yin wannan magana ba, wani shi balle uban wani. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Ai kaga wannan babban magana ce. Yasa suka ce Allah ne ya tsutsuke ya zama dan feret, shine sai ta ɗauko shi a zanin goyo. In ba haka ba su ba su taba jin jinjiri yayi magana ba. To amma kuma ita daman ta riga ta yi ishara, ta ba shi dama ya faɗi magana kuma ta tabbatar. To tana da gaskiya, siddiqa, ita mai gaskiya ce. Abin da ya faru gare ta ikon Allah ne, haka Allah ta'ala ya ga dama. Ta fita ba tare da ciki ba, kuma ta samu cikin a rana guda, kuma ta haife shi, ta zo da shi, kuma ya fara magana a wannan rana. Magana ma irin na manyan dattawa, irin waɗanda Allah yake musu ainihin wahayi. Yasa malamai da yawa suka tafi akan cewa wato wasu annabawa da manzanni ba sai da suka balaga ba sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu wahayi. Waɗansu kuma suna ce ilhama ce aka sanya masa. To amma wannan ko ilhama ce, babban ilhama ce. In ba yadda za a haifi yaro a yau ya yi magana. Don ko kai ne a gidanka aka haifi yaro yau ya yi magana, da uwan da uban duk watsewa za ku yi, ba mai zama a gidan. Dama daman an samu wani alaran maki ne zai yana jan aya yana shiga, sai bari mu tunkari wannan jinjirin mu gani ko yaya za a kare da ki. Ai kaga abin mamaki ne. To amma ilhaman tana da girma ƙwarai da gaske. Wasu malamai kuma suka ce wahayi aka yi masa.
Wa ummuhu siddiqa, saboda haka mahaifiyarsa tana da gaskiya, ita ba karuwa bace, sannan ba sato yaron ta yi ba. Abinda ta faɗa ɗin nan shine na ikon Allah ya gwada a kanta. Sannan kuma daɗin daɗawa, kana ya kula ni ta'ar, sun kasance suna cin abinci. Allah kuwa baya cin abinci. Allah baya cin abinci. Wannan yana ɗaya daga cikin criterion da yake gwada abin halitta, shine dole mutum sai ya ci abinci. Ko ka taba gani wanda Allah ya masa baiwa baya cin abinci a dai duniyan nan? Eh, an ce ko Fir'auna ma wani abu yake sha, idan ya sha, amma in ya shiga ya ɓuya abincin yake ci. A ce kwata-kwata yanzu shugaban ƙasa baya cin abinci, yake ɗaukan tsinke yana tsokale haƙorinsa ma ya daga ƙafansa ya dora kan wani benci ne ko menene. Inda bai ci abinci ba ya tsokale haƙorinsa. Ko a ce ga wani gwamna baya cin abinci, ko ga wani boka baya cin abinci, bai isa ba. Duk halittar da ka ganta akwai irin abincin da suke ci. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara, sai dai kowa da irin gwargwadon cin abincinsa. Zai zo ne an kawo masa mara guda taki da shi zai yi, amma wani mara sai ya kasa kashi 5. Eh, ina kun san maran da nake magana. Wato yaya maran take? Sai bari tambaye ka. Ka gane mara? Me mara? Eh? Ok, maran da ake kwashe tuwo? To tuwon ma da aka kwashe ana kiransa mara, ana kiransa malmala. Ka san malmala? A'a. Kai daga Warji kake ne ko daga ina ne? To maran da muke magana ko malmalan da muke magana, mutanen birni ba sa iya yin wannan, sai dai mutanen kauye. Domin wani malmalan ko wata malmalan aka sata, wallahi sai ka tsorata. Amma sai ga mutum a kauye ya tashi da shi. An kawo kunu sha kai kadai ya tashi da shi. Wallahi sai ka rasa ta ina wannan abu ya shiga. Ko ba abin da ya dame shi. Kai in ka ci wannan malmala din, ka sha wannan kunun, sai dai a je a yi operation, sai dai a je a danna cikin ka kai ta amai kafin ka samu lafiya. To kaga kowa da yadda Allah ta'ala yi. Kuma duk wanda yake cin abinci yana gwada kasawansa, babu halittan da bata cin abinci. Allah ne kawai baya cin abinci. Kana ya kula ni ta'am. Sai Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, ka duba ka ga yadda muke musu bayanin ayoyi, sun Manzur anna yufakun. Sa'annan ka sake dubawa takidi ta yaya ake juyar da su har su zo su ce Allah yana da ɗa, ko kuma Allah ya tsuke ya dawo, Allah ma uba ne, Allah kaza ne. Wannan hatsari ne. Na'am. Mal masihu ibn maryama, al masihu dan Maryam bai kasance ba illa rasulun, face manzon Allah ne na musamman. Kad khalat min qablihi, wato sun shuɗe kafin ya zo, shine madat min qablihi rusulu, manzanni da yawa sun shuɗe kafin Annabi Isa alaihi salam ya zo, kuma ba shine na ƙarshe ba, tunda bayan sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana. Fa huwa yamdi mislahu, saboda haka shi ma zai zo ya shuɗe kaman su. Walaysa bi ilah, Almasihu dan Maryam ba abin bauta ba ne kama za'amu, kamar yadda suka raya. Wa illa lamma mada, na farko dai ba domin haka ba da ba zai shuɗe ba. Amma kaga Allah yana nan, tuntunin Allah yana nan, yanzu ma Allah yana nan, a gaba ma Allah yana nan. Babu lokacin da za a ce gashi babu Allah, ba zai yi ba. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa mai tsananin gaskiya ce, mubaliga ko mubalagatin fi sirki, wannan kaiwa matuƙa ne wajen gaskiya. Saboda haka tunda tana da gaskiya, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata daraja. To mu ma cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama muna da siddiqai guda biyu. Siddiqi na farko Abubakar bin Abi Quhafa.
Maza Allah ya ce ya yi imani da ni a lokacin da kuka karyata ni. Wannan ingantaccen hadisi ne. Ya taimake ni a lokacin da kuka ki taimako na. Ya yi mini kaza, ki yasa ya ce walau kuntu muttakhidan khalila, ya ce latakhasu Ababakrin khalila. Da zai riki maji daɗi duk duniya, to shine maji daɗi na. Amma Allah ya riƙe ni maji daɗi, saboda haka ba zan yi musharaka ko kuma yi tarayya da Allah. Lokacin da annabi ya zo da saƙonni iri daban-daban, Abubakar ya ce gaskiya ne, musamman lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji. Annabi ya yi Isra'i da Mi'raji a cikin dare, a cikin kankanin lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi ya kai shi Kudus. Daga birnin Makka zuwa Kudus tafiyan wata guda ne. Daga nan kuma Allah ya ɗauke shi ya yi sama da shi. Shi yasa duk waɗanda Allah ta'ala ya zaɓe su za ga ko wani abu wanda yake up a tare da su, wasu baƙin abubuwa. Kai kana ganin abin ba zai yi ba, sai ga Allah ya yi shi a cikin wani. Ko gifted mutane haka suke. Mutumin da zai karanta abu ya riƙe kenan. Ko wani ka samu mai kashi guda biyu, dutsen da mutane guda biyu ko uku ba za su iya dagawa ba, shi kadansa sai ya daga. Ana samun mutumin da yake ɗaukan siminti buhu 10, buhu 10 zai ɗauki siminti, ba abin da yake ji. Wani ma da haƙori zai ɗauka, inda ba abin nan ba tsafi ba ne. Kamar yadda muke ganin masu jan mota da haƙori, wanda za a ɗaura masa igiya mota ta jaki, sai dai motar ta yi ta ainihin ta da kura tana boris a wajen, amma ba za ta iya jansa ba. Mun ga irin masu wasan dajin nan. Wani tsaban ƙarfi ne yake da shi, aka Allah ta'ala yi shi. Amma kaga masu tsafi wannan ba sa cikin lissafi. To mutumin da zai zo ya haddace Qur'ani a cikin watanni 3, ko ya sa littafin Sahihul Bukhari ya haddace, kai ko wanda ya haddace dictionary ma ai gifted ne. A samu wani Oxford dictionary a ce duk ya haddace a kansa, ai gifted ne. Ni ina jin ko waɗanda suka rubuta dictionary ba su haddace shi ba. To haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake fitar da waɗansu mutane, sai ya ba su waɗansu abubuwa na mamaki. Wani abin ya taimaka masa duniya da lahira, wani kuma ya taimaka masa a duniya amma ban da lahira. Wani kuma gashi nan dai a duniyan ma wahala yake sha, duk da bai wanda Allah ya yi masa. To amma Annabi Isa da mahaifiyarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ainihin daraja ta musamman, wa ummuhu siddiqa. Kamar yadda muke da Abubakar Siddiq a cikin musulunci, sannan kuma muke da Aisha ita ma siddiqa, ana mata laƙabi da wannan saboda matsayin mahaifinta. Amma abin da Qur'ani ya faɗa, wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar Almasihu wato Nana Maryam, wato tana da gaskiya. Wa ummuhu siddiqa kana yaqulani ta'am, kuma sun kasance suna cin abinci, ka ghairihima min alhaywanat, kamar sauran dabbobi waɗanda Allah ta'ala ya yi su a duniya. Ko zai idan kun ji Qur'ani an ce dabbobi, ana nufin dukkan halittu gaba ɗaya. Dukkan halittu, musamman masu rai masu motsi a bayan ƙasa, su ne ake kiransu dabbobi. Har kai ɗan adam ma dabba ne a wajen Allah. Tunda ta dubbu alal ard, gashi kana zaune akan ƙasan Allah, kana tafiya akan ƙasan Allah, kana kwanciya akan ƙasan Allah, kana tsalle akan ƙasan Allah, kana noma akan ƙasan Allah. To shi yasa ake kiranka dabba. To duk dabbobin da suke yin haka ana kiransu alhaiwana, masu rayuwa, ay alka'inatul hayya, waɗanda suke da rai, allati tatagazza min at-ta'ami, waɗanda suke amfani da abinci, suke cin abinci. Wa man kana kadhalika la yakunu ilahan, duk wanda ya kasance yana cin abinci ko ba yadda za ya ce ya zama Allah, domin ran da ya nemi abincin ya rasa, shikenan kuma rana akwai fallasa. Eh, kaga Allah ya zama abin kunya kenan. Bi tarkibihi wa tafi, ya ce saboda tarkibinsa da kuma rauninsa. Menene tarkibi? Shine wanda aka dora shi aka jojjona shi. Eh, dan adam yana da ciki, Yana son cikin nan ya rinka ajiye wani abu a ciki. Amma cikin hudawa ake a dora abinci, sai ka ci ta baki, kuma kana ci kana numfashi. Ga haƙora, ga harce, ga makogoro da menene, sai ka yi aiki mai yawa. Kunnenka akwai aikin da yake yi, idonka akwai aikin da yake yi, kanka akwai aikin da yake yi, haka hannayenka da kafafuwanka. Wato dan adam yana nan daki-daki. Bi ma'ana kamar yadda aya ta faɗa, fi ayyi suratin ma sha'a rakaba. Rakaba ka shine tarkibi, suran da Allah ya ga dama ya dora ka kai. Saboda haka Ubangiji shi ba jone jone ba ne. Sannan kuma wada afihi, ga rauninsa, tunda yana buƙata, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar abinci, yana buƙatar agaji da taimako. Wa ma yansha'u minhu min al-bawl wal ga'id. Sannan kuma idan mutum ya ci abinci zai je ba haya da bawali. Ko kaga wanda baya ba haya ko baya bawali, ko yaro ne in aka haife shi baya ba haya baya bawali, to in ba je aka cire masa wannan, aka sanya masa hanyar da zai yi ba haya da bawali ba, mafiya yawan su mutuwa suke yi. Don yaro idan bai kashi ba to ihu yake yi. Shi yasa mutanen da suke amfani da su adurugu da sauransu. Yanzu mutane mu ne yanzu ba san adurugu ba, amma na san da yawan mu mun sha wannan, amma na yanzu ba sa sha. Wanda za a je ana ba da yaro saboda me? Saboda yadda ya zo duniya, to ko nonon uwansa ya sha zai iya kulle masa ciki. Idan hanjinsa ko ya kulle, to akwai matsala. Shi yasa ake jika irin su adurugu da sauran ganyayyaki makamantan waɗannan, ana ba su suna sha. To duk abin da suka ci zai fita, sai yaro ya samu lafiya. To in aka zo aka ce wajen kaki a ɗinke ke, wajen fitsari a liƙe ke, to mutuwa ta zo. Duk mutum ba zai iya rayuwa ba, tunda idan ya ci dole yi waɗannan, idan bai ci ba to yunwa ma kawai za ta kake shi. In kuma ya ci bai yi waɗannan ba, to ya zai yi? Allah ya sauwake. Za ga wani lokaci mutum ya zo, idan shekaru suka yi yawa, ai akan samu ciwon nan na makalewan fitsari. Ciwon makalewan fitsari, mutum zai zo ya fitsari sai ya gagare yi. Wani in bai sa a ba a some za a kai shi asibiti, saboda fitsari kawai in bai fita ba sai ya suma. Kuma in ba a yi sauri aka fitar da fitsarin nan ba, mutuwa zai yi. Mutane nawa suka mutu a dalilin haka? Musamman ma mutanenmu na karkara ko na ƙauye. Kafin a ce an fito da shi, ina dama ya riga ya tagayyara. Saboda haka kana ya kula ni ta'am, sun kasance suna cin abinci, duk wanda ya ci abinci ko sai ya yi kaki, sai ya yi bawali, sai ya yi fitsari. Allah ko ba haka yake ba. Unzur, ka duba, muta'addiban, wato ta hanyar jin mamaki, kaifa nubayyinu lahumul ayat, yadda muke musu bayanin ayoyi dalla dalla, ala wahadaniyatina, a bisa kadaitakan mu ji Allah, amma ba su ganewa. Sun Manzur, sa'an nan ka sake dubawa dubi irin na mamaki, anna kaifa yufakun, yaya ake juyar da su gabarin gaskiya, yusrafuna anil haqqi ma qiyamil burhani, wato ake juyar da su gabarin gaskiya a bautawa Allah ki kadai tare da tsayuwan hujjoji iri daban-daban. To kuma sai ayan gaba ta ce a sake danna musu wannan dalili. Ya Allah ya ce:
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Kul, ka faɗa musu, ata'buduna min dunillah, yanzu bayan ire-iren waɗannan bayanai za ku bauta ma wani Allah, shine gairahu, za ku bauta ma wani Allah wanda yake ma la yamliku lakum darran wala naf'a, baya iya mallakan cutarwa ko abin amfani gare ku. Bi ma'ana wanda in ka roke shi ya taimake ka ba zai iya taimakon ka ba.
Ya kare ka daga wani abu, ba zai iya kare ka ba. Idan baka da lafiya, ya baka lafiya, ba zai iya baka lafiya ba. Idan kana cikin talauci, ya azurta ka, ba zai iya ba. To me yasa kuke bauta ma waɗannan abubuwa? Ko Annabi Isa ne ka bauta masa, bai isa ya azurta ka ba. Annabi Isa bai isa ba, mahaifiyarsa bata isa ba, domin arziki na Allah ne. Manzon Allah baya azurtawa, domin arziki na Allah ne. Manzon Allah ba zai kawar maka da cuta ba, domin wannan iko ne na Allah. To me yasa ba za su gane wannan su bauta wa Allah ke kadansa ba? Afala wato kula ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'u lahum darran wala naf'a. Waɗannan gumaka da ake bauta musu koma bayan Allah ba su iya mallakan cutarwa ko kuma amfani. Waɗansu malamai suna fassara da cewa idan ba ku bauta musu ba, ba za su iya cutar da ku ba. Idan kun bauta musu kuma, ba za su iya amfanar da ku ba. Shine la yamliku lakum darran wala nafa. Wallahu huwa sami'u. Lalle Allah shine mai ji li aqwalikum, gazantukan ku kowane iri ne. Al-alimu bi ahwalikum, kuma Allah ya san halayenku. Wal istifhamu lil inkar. Don haka ku tsoraci Allah da yake ji, kuma ku tsoraci Allah da yake masani, ku bauta masa shi kadai. To kuma sai Allah ya kira ga Yahudawa da Nasara, sai ya ce:
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Sai Allah ta'ala ya kira ga Yahudawa da Nasara, ya ce, Kul, ka faɗa musu ya kai manzon Allah, ya ahalal kitabi, ya kuwalan da aka baiwa littafi, la tagalu fi dinikum, kada ku zurfafa wajen addininku, ku ƙetare iyaka, gairal haqqi, abin da yake ba gaskiya ba ne. Gaskiya kan ba a cewa ta ƙare. Kamar yadda Hausawa ma ba sa ce gaskiyanka ta ƙare, sai dai su ce ƙaryanka ta ƙare a yau, amma ba gaskiya ba. To ba a son zurfafawa, ko cikin ayyukan addini ba a son zurfafawa. Saboda in ka zurfafa, Annabi ya faɗa, falan yushadda ahadun hadha ad-din illa galaba. Duk wanda ya tsananta wa kansa wannan addini zai rinjaye shi, ba zai iya ba. Yanzu ka ce yau za ka yi azumi, gobe ka sha ruwa, jibi ka yi azumi, gata ka sha ruwa, citta ka yi azumi, citta ta ka sha ruwa, cittan citta ta ka yi azumi, cittan cittatan citta ta ka sha ruwa, ba zai yi ba. Ba za ka iya ba. Ka ɗauki abin da za ka yi. Ka ce za ka tashi kowane dare sai ka yi sallar nafila raka a 11. Wannan yana daga cikin albarkacin wata Ramalana. Ba kowa ne zai iya tashi ba, wata rana ba za ka iya tashi ba. Tunda ana ce a yi ƙoƙari a kiyaye ayyukan ibadan da yake a cikin watan Ramalana a ci gaba, ko kyaututtuka ne ba za ka iya ci gaba da yi bayan Ramalana ba, amma dai kar ka bari gaba ɗaya. Tunda bai yiwu a cikin watan Ramalana ko waɗansu bayan Allah kana musu ɗinki, waɗansu bayan Allah kana ba su abin buɗe baki, waɗansu bayan Allah kana ba su kuɗaɗe. A cikin watan Ramalana kakan sa a yi abinci daga gidanka kawo masallaci waɗanda suka yi azumi ko masu itikafi ko masu zuwa tafsiri. To idan ka ce za ka ci gaba da yi a sauran watanni 11, sai gaba za ka iya kiyayewa ba. Ga sallan asham, ga sallan tahajjud. Yanzu a ce za a ci gaba da sallan tahajjud bayan Ramalana, to ai ina jin wata ranar limaman sai dai su zo suna ta zazzara ido, sai dai su yi tahajjud din su ya su, amma babu wanda zai zo. Akan ma kana ganin za a fara taram taram masallaci yana cika, sai ga masallaci yana yoyewa. Sai an zo goman ƙarshe kuma sai a sake ɗan dawowa. Babban ma abin da zai baka mamaki shine ana ce an ga wata, ana sallan isha'i, sai ga kowa yana ce an ga wata fa, an ga wata fa, wato kar a yi asham. Kaga daga ranan ya jingina asham kenan. Kai da ake so ka ci gaba da waɗannan salloli. To mutum ya ɗauki abin da zai iya yi. Wala yushadda ahadun hadha ad-din illa galaba fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Annabi ya ce ku daidaita, Ku kusantar, ka ɗauki abin da za ka yi. Nassin hadisi ya tabbatar da cewa mutum yana sallah da daddare sai ya ji bacci ya dame shi, aka ce ya kwanta ya yi bacci. Shi yasa aka ce in kana jin yunwa ma kar ka yi sallah, ka bari sai ka ci abinci. La salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akbasani. Idan najasa ta matsa maka, kar ka yi sallah, ka bari sai ka gusar da najasan, ko da ko za a yi sallar nan baka nan za ka rasa jami'i. Shiga bayan gida ka je ka juya kashin. A to in ba haka ba za ka zo sai ka yi alola. Ka san haka kawai in ka yi ruku sai kana jin wani put put haka yana kai da kanka za ka ce anya. Amma aka ce ka je ka, abin da annabi ya faɗa maka kenan, kar ka yi sallah kana tunkuɗe kashi, kar ka yi sallah kana tunkuɗe fitsari, domin ba za a samu natsuwa ba. Sannan idan kana jin yunwa ga abinci, annabi ya ce ku ci abincin, ka ci abincin sannan ka yi sallah cikin natsuwa. Ai kaga wannan duk ana koya maka cewa kar ka zurfafa ne a cikin addini, kar ka ƙetare iyaka. To su waɗannan zurfafawan su ma abin yayi nisa, domin nasara sun ce Almasihu dan Allah ne. Kaga wannan kuwa abin yayi girma ƙwarai da gaske. Sannan kuma yahudu sun ce Uzair ibn Allah, Uzair dan Allah ne. Wannan shi ma babban magana ce, hatsari ne. To shine Allah ta'ala ya ce kul ka fada musu ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, la taglu fi dinikum, kada ku tsananta a cikin addinin ku, ku ƙetare iyaka gairal haqqi, abin da yake ba gaskiya ba. Amma gaskiya kan ka riƙe ta. Duk inda aka ce ka yi sassauci, kar ka yi sassauci, ka riƙe gaskiyanka. Wala tattabi'u ahwa a qaumin, kada ku kuskura ku bi son zuciyan waɗansu mutane. Kana tare da abokai su karkatar da kai, kana tare da fadawa su halakar da kai a matsayinka na shugaba, kana tare da 'yan kasagi a matsayinka na mai kuɗi su ainihin halakar da kai, kana tare da matanka ko 'ya'yanka su halakar da kai. Karka yadda da wannan, karka yadda ka bi son zuciyan waɗansu mutane. Kaddallu min qablu, waɗanda yake sun ɓata kafin wannan lokaci, wa dallu kathiran, kuma sun ɓatar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun ɓace gabarin hanya wanda take madaidaiciya. A cikin nan an kawo kalmomi guda uku. Kalmomi guda uku ɗin nan suna daga cikin balagan Qur'ani. In kana yawan karanta Alqur'ani, wato zaka ji daɗi, musamman kana fahimta. Ka duba kalman dallu wa adallu wa dallu an sawa'i sabil. Min dalla, dalla fi'ili ne lazimi, adalla fi'ili ne wanda yake muta'addi, amma sai ga duk iya kawo su a cikin wannan aya. Wanda suke koyon larabcin suka je suka da bincikawa za su gane. Don haka cikin tafsiri ya ce, Qul ya ahlal kitabi, kace ya ku waɗanda aka baiwa littafi, al-yahudu wan nasara, la tagalu fi dinikum, la tujawizul hadda, kada ku ƙetare iyaka a cikin addininku, fi dinikum, cikin addininku, guluwan gairal haqqi, idan ba gaskiya ba ne. Bi an tad'u Isa, shine ku sanya annabi Isa dan Maryam wato a matsayin da ba nasa ba, ko ku kaskantar da shi, shine tunqisuhu an martabatihi, shine ku nakasa shi ga barin matsayin da Allah ya baki. Aw tarfa'uhu fawqa haqqi, ko ku saki inda bai je ba. Shi ba lan Allah ba ne, sai dai shi manzon Allah ne mai daraja. Allah ta'ala ya zaɓe ki daga cikin bayinsa, illa iyaka. Wala tattabi'u hawa qaumin, kada ku kuskura ku bi soye-soyen zuciyan waɗansu mutane. Qad dallu min qablu, waɗanda suka ɓace kafin wannan lokaci, bi guluwihim, da ƙetare iyakansu, wa hum aslafuhum, su ne iyayensu magabatansu. Wa dallu kathiran minan nas, suka batar da mutane da yawa gabarin hanyar Allah. Wa dallu an sawa'i sabil, suka ɓace gabarin hanya madaidaiciya, wato tariqil haqqi, hanya ta daidai. Wa sawa fil asli alwasat. Kun ga wannan ana gargaɗi ne ga annabi a kaikaice cewa kar ya bi hanyar Yahudawa da Nasara. To kai ma kar ka bi hanyar su, tunda abin da aka hana annabi an hana ka. Allah ya sa mu dace. To ga waɗansu la'anannun mutane kuma, Daga cikin Bani Isra'ila waɗanda Allah ya la'ance su saboda waɗansu laifukan da suka aikata. Mai Allah ya ce?
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci waɗanda suka kafirce min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam ko wa Isa ibn Maryam, a bisa harken Annabi Dauda da kuma Isa ɗan Maryam. Annabi Dauda ya tsine musu saboda ɓarnan da suka yi na kafirci, kuma Allah ya karɓi wannan tsinuwa. Annabi Isa ya tsine ma waɗansunsu su ma bisa kafircin da suka yi, kuma Allah ta'ala ya karɓi wannan rantsuwa, abin nan wato tsinuwa. Zalika bima asaw wa kanu yatadun. Dalilin da yasa suka samu tsinuwan nan saboda sun yi sabon Allah mai girma kuma sun kasance suna ƙetare iyaka. To a nan ya kawo wani labari a taƙaice dangane da abin da ya faru. Yace lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, lalle Allah ta'ala ya tsine makafirai daga cikin banu Isra'ila ala lisani Dauda, a bisa harshen Annabi Dauda, annabin Allah mai daraja, bi an da'a alaihim, shine yayi musu addu'a, wa musikhu qiradatan, aka mayar da su birrai gaba ɗaya, wa hum ashabu Aila, su ne mutanen Aila. Anan ya ce ila, amma ashabu Aila su ne mutanen Aila. Anan ya kawo lamba guda, ya ce qauluhu bi an da'a alaihim fa musikhu qirada, shine Annabi Dauda ya musu addu'a, mummunar addu'a, sai Allah ya kare su suka zamo birrai. Wa qawluhu ba'da zalika bi an da'a alaihim fa musikhu qirada, ya yi musu addu'a suka zamo birarra. Wa qawluhu ba'da zalik, a can gaba kuma ya ce bi an da'a alaihim fa musikhu khanazira, shi kuma Annabi Isa alaihi salam ya yi musu addu'a suka zamo wato khinzirai, su ne aladu. Ko kuma Annabi Dauda ya yi addu'a suka zamo aladu. Yace laisa daqiqan bayanuhu kama yali, ya ce abin bai tafi saiti ba, ga yadda bayanin yake. Inna Dauda wa Isa alaihi assalam, lalle Annabi Dauda da Annabi Isa, la'ana al-kafara min bani Isra'ila, lalle sun la'anci kafirai daga cikin bani Isra'ila, bi sababi isyanihim wa udwanihim, saboda saƙon Allah da ke tare iyaka. Amma masu ashabi sabti, amma shafe mutanen Asabar qirada suka zamo birrai, fali'annahum itadu fihi wa qalahu, saboda abin da Qur'ani ya ambata shine sun ƙetare iyaka, sun saba wa dokan Allah. Amma ba wai saboda addu'an Annabi Dauda ne ko kuma addu'an Annabi Isa alaihi salam. Wala da iya li rabt al-mast bi du'a Dawud. Kun ga babu buƙatar a ce Annabi Dauda ne ya musu addu'a, shine zance mafi inganci. Wa amma masu asabil ma'ida khanazir, amma waɗanda aka kawo musu abinci na musamman daga sama suka yi tawaye, su ne ashabul ma'ida, aka mayar da su suka zama aladu. Faqad jaa fi hadisin da'if, wannan ya zo ne a hadisi mai rauni. Wannan shine sahihu tafsiril Jalalain. Abinda aka samu kurakurai sai a yi gyara, ba wanda ya wuce kuskure, babu. Komai girman mutum zai iya yin kuskure, amma idan na baya suka zo sai su gyara kuskure, shi kuma su nema masa gafaran Allah. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wato sun dogara ne da hadisan da ba su da ƙarfi suka yi bayani akan haka, shine malai ya ce a gyara. Tabbas akwai mutanen Asabar, za a ambata mana su, an hana su kamun kifi ranar Asabar suka yi tawaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da su firara gaba ɗaya.
Saboda me? Saboda kunnen shegu da suka yi wa umarnin Allah. Amma ba wai saboda addu'an Annabi Dauda ba. Amma waɗanda suka kafirce daga cikin Banu Isra'ila, Annabi Dauda bai ji daɗi ba, shi yasa ya la'ance su. Kamar yadda manzo Allah ya la'anci kafirai, sai da ya wata guda yana addu'a, musamman kafiran da suka kashe mahaddatan Qur'ani. Suka zo suka ce sun yi imani, sun karɓi musulunci, suna son a haɗa su da waɗanda za su karantar da su. Manzon Allah ya haɗa tawaga, ya haɗa kwamiti, ya ce su je su karantar da su. Sai da suka je hanya, sun je sun yada zango a bakin wani ruwa, waɗannan mutane suna kwakwance suna bacci, waɗannan mutane suka ɗauki makamai, suka ɗauki takubba, suka fiffille kansu. Duk mahaddatan Qur'anin nan suka kashe su gaba ɗaya. Labari ya zo wa Annabi ga abin da ya faru. Shi yasa Annabi ya kama yin alkunutu. Ba sallan da Annabi zai yi ta farilla bai daga hannu ya addu'a ba. Yana Allahumma al'an ri'ila wa zakwana wa usayya asatillaha wa rasula. Abin da yake fada kenan. Yana ce ya Allah ka la'anci kabilan Ri'il, ka la'anci kabilan Zakwana, ya Allah ka la'anci kabilan Usayya. Yace sun saba wa Allah da manzonsa. Nan kuma sai ya tuna da manya-manyan kafirai a Makka, kawai sai ya jero sunansa ya ce su ma ya Allah ka la'ance su. Saboda abin akwai tashin hankali, akwai ɓacin rai. Sai da Annabi ya wata guda yana alkunutun la'ana, sai Allah ta'ala ya saukar masa da aya. Yace laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba hannunka yake ba. In Allah ya ga dama sai ya yafe musu. Duk da kana la'antar su sai Allah ya yafe musu. In ya ga dama kuma sai ya karɓi la'antanka sai ya azabtar da su. Lalle sun yi zalunci. Saboda haka sai Annabi ya bar alkunutu, domin kaman ayan ta gwada masa ya bari haka. To abin da zai baka mamaki cikin waɗanda suka yi kisa da waɗanda suka takura wa musulmi a birnin Makka, suka ci mutuncin su cin mutunci. Amma waɗanda aka shafe su a can, wato ashabul ma'ida, waɗanda za mu same su a ainihin aya gaba, wato zai mana ƙarin bayani ya ce la taqumu bihil hujja. Hadisi ne mai rauni, ba za a dogara da shi ba. Sayati fi tafsiril aya za mu bi akhdhil hitani, suka kama kifaye a ranar Asabar. Alama sayati fi suratul Araf, kamar yadda bayani zai zo cikin suratul Araf. Wa Isa ibn Maryam, da kuma ainihin harshen Annabi Isa dan Maryam, bi anda alaihim, su ma yi musu addu'a, fa musiqu khanazira, Allah ya kare su suka zamo aladu. Wa ma ashabul ma'ida, sune mutanen ma'ida. Yace zalika la'an, wannan la'ana bima asaw, saboda sabon da suka yi, wa kanu yatadun, sun kasance suna ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Wannan aya tana daga cikin ayoyin da take razana malamai. In dai ka san abu ka faɗa, ko da kai baka aikatawa, ko da kai baka kiyayewa, wajibi ne ka faɗa. Idan ba haka ba, abinda aka ambata ga waɗannan mutane zai shafe ka. La'anan Allah tana iya kama ka. Ya za ga masu wa'azi sun yawa, amma wani inda wa'azinsa daban, inda yake daban. Allah ya sauwake. Hatsari ne babba. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba ta hana junansu. La yanha ba'dhum ba'dan, sakin su baya hana saki, an mu'awadati munkarin fa'alu, dangane da aikata mummunan abu wanda suka aikata. Saboda haka sun fara wa'azi kawai daga baya suka bar wa'azi. Yasa duk wanda aka wayi gari an bar wa'azi hatsari ne. In ko ba komai akwai natsuwa, ko ba komai akwai saukar rahaman Allah, ko ba komai akwai saukan mala'ikun Allah. Gashi ana karanta ayoyin Allah, ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka koda masu fada da waɗanda ake fada musu ba sa aikatawa, akwai dan sassauci. Annabi ya ce la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar.
Wallahi lalle ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani ga barin mummunan aiki, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza ku zuwa ga wani yanayi, ya rufe ku kakaf gaba ɗaya, ku yi ta addu'a Allah ba zai karɓa ba. Yasa dole ne a yi wa'azi, dole ne a ringa gargaɗi. Ko da mutum kana faɗa masa baya aikatawa, baya kiyayewa, to kar ka gajiya ka ringa faɗa masa. Ka ce ai wane ni har na gaji da shi, to ka faɗa masa. Domin idan ba haka ba za ka faɗa layin Yahudawa da suka yi wa'azi wa mutanensu suka ki bari, sai suka zo suna mu'amala da su, suna cin abinci tare da su, suna kwanciya tare da su, suna zama a majalisa tare da su. Da Allah ta'ala ya saukar da azaba sai ya haɗa hadda malaman da suka bar wa'azin gaba ɗaya, tunda ba su bar waɗannan mu'amaloli ba. To yanzu yadda duniya take, akwai mutanen da labudda dole ka yi mu'amala da su, kana tare da su, to amma ba zai hana ka rinka faɗa musu gaskiya ba. Wani lokaci sai ka je ka ce haba abokina, haba abokina, ni na ji kaman warin da kake yi ɗin nan, sai ka ɗan shinshina shi haka, za ka je yana warin wiwi. Domin duk wanda ya sha wiwi, ta ba ma an aka sha ana jin warinta ko ba jin warinta. In kuma ya banka wa kansa irin turare, akwai wani turaren da suke bankawa, kana haɗuwa da su sai hancinka da ya toshe. To duk dabara ne. Da ce haba abokina, wannan bai kamata ka rinka yin haka ba. Sai kar ka dame ni, ai na sa turare ma ba za a ji ba. A to amma gashi nan ka sa turaren ya yi yawa. To kai ta faɗa masa, ba wai ka yi watsi da shi ka ja layi ba, a'a. Saboda me? Saboda ba mamaki zai haɗu da wanda ba za su iya faɗa masa ba. To ko shugaba ne aka ce kana cikin fadawan gwamna, ko kana cikin mukarrabai na wani shugaba, shugaban ƙasa ko wani minista ko kwamishina ko wani sarki, to ba ja baya za ka yi ba. Lokacin da za ka je kai masa nasiha, ka faɗa masa gaskiya, ka ba shi shawari, mutane da yawa ba sani ba. In dai har ka samu kusanci, to dama an ce bai kamata ka faɗa masa a gaban mutane ba don za ka tozarta shi. Idan ka ce wa gwamna ya kamata a yi abu kaza, sai wani ɗan kazaki ya ce ba za a yi ba. Duk abin da gwamnan nan yake ba ku gani, waɗansu a cikin karan kashi daɗin munafikai ne, shikenan kuma sai ya nemi ɓata ka. Ana samun marasa kunyan da suke haka. To sai ka bari sai bayan kowa ya tashi, sai ka ce ranka shi daɗe, abu kazan nan fa akwai matsala, abu kazan nan fa ba daidai ba ne, to ni kaza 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 kaza, ranka shi daɗe kai haƙuri. Kaga tsakaninka da shi ba wanda ya sani. Yasa shugabanni aka ce ba a musu nasiha a fili. In ka musu nasiha a fili ba za su ɗauka ba, su a ɓoye yake yi. Amma ku ya ku bayi a fili yake muku, wanda zai ɗauka ya ɗauka. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lizzalimina nara. Eh, saboda ki shugaba komai ƙarancin shugabancin da aka baki, to fa zai ji kansa yana kumbura. Amma a cikin mutane ba za a rasa mutumin da zai faɗa masa gaskiya ba. Wallahi duk barazanansa da duk buɗe idonsa ba ya jin tsoronsa, zai faɗa masa gaskiya, sai ya faɗa masa ta hanyar da ta dace. To ba a rabuwa da su, ko da ko suna sabon Allah subhanahu wa ta'ala, domin saboda kudu tare a ainihin tsira tare. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana miyagun ayyuka wanda suka aikata ki. Labi sama kanu ya fa'alu. Allah ta'ala ya ce Allah wadaran abin da suka kasance suna aikatawa, ay bi'sal fi'lu fi'luhum hadha. Allah wadaran aikin su wannan aiki, ko bi'sal fi'lu fi'luhum hadha, wannan aiki irin nasu Allah wadaransa. Saboda haka duk yadda aka yi, idan mutum yana kuskure a faɗa masa ta hanyar da ta dace domin ya gyara. Tara kasiran minhum.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Tara ya Muhammad, wato zaka gansu ya kai annabi Muhammad, kasiran minhum, da yawa daga cikin su, yatawallawna allazina kafaru. Zaka ga munafikan da suke tare da kai da yawa suna jibintan waɗanda suka kafirta, min ahli Makka bugudan laka, daga cikin mutanen Makka, saboda ƙiyayya da kai. Allah ta'ala ya ce kar ka damu, ka ƙyale su, waɗannan sun yi nisa, la'ana ce kawai ta kama su.
Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, lalle Allah wadaran abin da rayukansu suka gabatar musu min al'amali na aiki, lima'adihim almujibi lahu, saboda za su koma mummunan wuri wanda aka yi musu alkawari, shine gidan wuta. An sakhita Allahu alaihim, waɗannan su ne wanda Allah ya fushi da su. Wa fil azabihum khalidun, sa'annan kuma suna madawwama a cikin azaba. Saboda haka duk wanda ka gan shi yana jibintan kafirai, ya fi fifita su akan ƴan uwansa musulmi, to ka tabbatar yana cikin la'anan Allah. Allah ya sauwake. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabi.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, da a ce sun kasance sun yi imani da Allah da annabi na gaskiya, wa ma unzila ilaihi, sun yi imani na gaskiya da abin da aka saukar zuwa ga annabi Muhammad na Alkur'ani, ma takazuhum awliya, da ba su riƙe kafirai abokan tarayya ko kuma abokan mu'amala ba, da ba su riƙe su masoya ba. Walakin sai dai, walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Shi yasa kharijuna anil iman, sun fita daga cikin imani, ko imaninsu da baki ne kawai. Shi yasa suke soyayya da kafirai fiye da ainihin bayin Allah, kuma ana faɗa musu gaskiya ko ana musu wa'azi ba sa ɗaukawa. Allah ya kyauta. To kuma sai wani yanki za mu shiga wani faifayi daban. Allah ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nas.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Da wannan aya da ayan da take gaba da wanda ma za ta biyo bayanta da ɗayan, su ne za su yi mana bayani dangane da faifayin da za mu shiga a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.